Ɗan Auta, barka da zuwa.
Malam Anas, barka da ƙoƙari.
A iya cewa zargin da ake yi, ana ganin Kwankwaso, Obi, Atiku, Tambuwal da dai sauran jigajigai ba za su iya tsaya a jam'iyya ɗaya ba su haɗa kai har a fitan ma da Arewa ko Najeriya ɗa mai ido ba gurin adawa. A iya cewa wannan ya nuna cewa akwai ƙanshin gaskiya tunda Peter Obi da Kwankwaso sun fice?
To ai ba zargi ba ne. Cewa za ka yi hasashen da muka yi. Ai ina cikin waɗanda na zana maka su, na ajiye maka su gefe, na ce dukkan su tarkace ne. Me yasa na kira su tarkace kuma na faɗi dalilin? Yanzu ma zan ma har da shi Atikun.
Atiku Abubakar.
Ruɗe ya yi to, in mutum ya ruɗe me zai iya maka? Ai idan har kowanne irin aiki za ka yi, to natsuwa ake so ka fara sawa. Idan ka natsu, sannan sai ka tattara ma'abota ilimi, hankali, sai ka nemi shawararsu. Kowanne aiki in za ka yi haka to ba zai ɓaci ba. Amma idan ka ce buƙatar ka ce kai saboda kai kai ne wane, ko kuma kai ne kake buƙatar abu kaza, kuma kake son wannan abu kazan don shi kake tafiya sai ka samu, to ai ba kai kake ba kanka ba. Amma da za a natsu, a yi shawara, sai a samu mafita, wannan mutanen da ka lissafa, ba wanda za a yi, ba ma ta yadda za a yi su zauna gida ɗaya har su yi girkin da iyalansu za su ci. Ka san dalili?
Shi ne muke so.
Kowa da manufarsa, kowa da buƙatarsa, kowa da dalilin tsallansa, ba iri ɗaya ba ne.
To mu fara da Atiku.
Malam Atiku Abubakar ya zaƙu sai ya yi mulkin Najeriya, ko mulkin Najeriya ya riga ya bashi. Ni na sha faɗe kuma zan sake nanata yau. Ya dawo ya rungumi ƙaddara, ya zama uba, ya koma ya natsu gefe, ya rinka nuni, ya kuma tasa wasu abubuwa a gaba, amma ba shi kansa ba.
A iya cewa ya fi kowa sanin madafai mulkin nan fa duk cikin waɗanda suke
Bai san komai ba, tunda dai har ya gagara zama a jam'iyyar PDP ya mata tsalle ɗaya, biyu, uku, huɗu, bai san komai ba.
Ai yana ganin kamar ba za a bashi takara.
To da ba za a bashi ba, shi yake ba kansa? Ba sai ya roki Allah ya bashi ba? Me yasa ya barar da nonansa da furarsa a can baya har ya sa kuma wani ya zo ya kwashe ya zuba a kwando ya kai gida, kuma ya dawo yana miƙa hannu zai kwasa?
To mu duba Kwankwaso.
To Kwankwaso ai shi dama manufar shi, shi wani mutum ne wanda shi abin da yake buƙata duk inda ya tafi a bi shi kawai. Shi bai buƙatar ya bi kowa, bai neman shawarar kowa. Bai zama wa ai madugun kenan, madugun ma ba daga shi sai jakin shi ba.
Madugu fa.
Ko bayan haka akwai wani abu ne? Ai in ka ce madugu, shi dama jaki ke korawa. To kai ka yadda kuma madugu ya kora ka kai a matsayinka na mutum?
To mu dubi Obi ɗin.
To Obi ai manufarsa dama tana nan a matsayin shi na Inyamur ɗan Biyafara ne, ya san abin da yake yi, yana neman ya nemi wani guri ne ya laɓe. Me yasa ya takarar addini ba kabilanci ba? Ai takarar addini yayi. Ya zo ya nemi cewa ai Kirista ne kawai nashi shi. To ai kaga shi ma ka ajiye shi gefe. In muna maganar Najeriya, kar ka zo da kabila, kar ka zo da addini, kar ka zo min da yanki, kar ka zo min da kowanne iri na bangaranci. Ka zo min a Najeriya kawai, domin Najeriya unity ce in diversity. Haka aka gina ta, haka aka ajiye ta, haka aka bata mulkin kanta.
Ya makomansu yanzu tun daga Obi da Kwankwaso sun fice? Abin da ake hangowa shine, to yanzu Obi ne zai zama shugaban ƙasa, Kwankwaso ya zama mataimaki, ko Kwankwaso ne zai zama shugaba, Obi ya zama mataimaki?
Makomarsu kawai. To ina za su je su nema? Duk inda suka je babu.
NDC?
NDC ma bata. Can dai sun baro daga jam'iyyunsu sun tafi ADC ko?
Sabuwar tafiya.
To daga ADC sai suka dawo NDC ko? To NDC kuma unguwar su Ibrahim Badamasi Babangida ko? Daga nan ina za ka sai Trade Fair? A wannan hanya ina ka nufa? Zaria. Saboda haka duk wanda ya kama hanyar Zaria a Hausa, sai dai ko ka mai addu'a ko ka miƙa mai magani ko da na tablet ne in kana da shi.
To me kake nufi da wannan?
Wannan Hausa ne na dunkule.
Ai akwai waɗanda ba Hausawa ba.
Daga NDC dai sai Trade Fair.
Kasuwar duniya.
Daga Trade Fair an kama hanya sai Zaria. To wannan sai mu ce Allah ya kiyaye.
To wanda ba 'yan Kaduna bane, ba su da NDC, ba su da Trade Fair, ba su da Zaria fa.
To su kuma sai sun ma wuce Zariyan suke zuwa NDC. To kaga duk wanda ya wuce Zaria fa Allah ya kiyaye. Dama Zariyan ce ake ganin daga nan a rinka zuwa Barnawa. Eh, daga Zaria ba? In aka ce ka zo ka zare. To daga nan fa sai dai Barnawa.
Wanda ya gane.
To kaga wanda i gane ya gane, domin kurman baki nayi. Abin da yasa nake so in gaya mutanen Najeriya cewa waɗannan mutanen rikitattu ne, ruɗaɗɗu ne, duka gaba ɗaya karo suke da juna, saboda kowa buƙatar sai mulki, kuma kujerar ƙwaya ɗaya ce. Su kuma sun wuce ɗaya. Saboda haka wani ma ina tunanin ba zai bi wani ba. Wani ba zai ma wani ma mataimaki ba.
Wani kuma ba za su zauna ma su yi shawara ta yaya za a yi mutum.
To su ɗin ne muke so ka duba mana tsakanin Kwankwaso da Obi, to ya rabon mukamin zai kasance wa junansu, tunda abu biyu ne kawai?
Duk da suke To ai mukamin waye zai bi wani ne?
To ai shine muke so ka mana.
A to ai su za a tambaya ba ni ba, don wannan tambayar tasu ce. Sai mu bari sai mu ga wa zai bi wani, wa zai ma wani bayis, kuma a ina za su nema. Yanzu ma portal ɗin an kulle saboda su. Portal ɗin NDC, ka je ka duba labaran da yake yawo, an rufe saboda kada ma su yi rijista a cikin jam'iyyar. Sannan wani ya zare takobi ya ce zai kai ta kotu, bata cika ka'idodi da sharuɗoɗin ta zama jam'iyya ba.
Ana iya ganin kuku da kuka yan jam'iyyar adawa ba ku fa tsira ba, domin idan ana ganin kamar gwamnatin tarayya ce take wannan abu, ana ganin ai ma dimokuraɗiyya ne karan tsaye.
Ba ruwana da batun dimokuraɗiyya. In ka cika ka'ida, ka cika ka'ida. In ka bi ka'ida, ka bi ka'ida. Mu da muke jam'iyyar PDP da muka tsaya muka riƙe hanyar mu ta bin ka'idar, ba a dawo da mu ba. Yanzu ba ma yau sabon shugaba aka bamu wanda aka naɗa caucus, ko kuma in ce National Working Committee ta tabbatar da cewa Tanimu Turaki ne ingantacce halattaccen shugaban jam'iyyar PDP yanzu, kafin zuwa in za a yi convention mu sake fitar da wani tungal mu ajiye domin mu fuskanci zaɓe mu fitar da ɗan takara.
To abin da ake dubawa tun daga NDC ɗin da ADC ɗin, me yasa mutane ba sa gano cewa waɗanda suke kai ƙararta tana da matsala sai an ga irin waɗannan jigajigan sun shiga? Ana ganin har da ku yan PDP kuna tsoron wannan haɗaka.
To ai kaji ba batun tsoro ba ne. Kai ne aka ce waƙan nan ce ta Shata. Ice babban ɗan bai gani. Babban jikansu yana sace agwaginsu, gidan ya lalace. Ice in kana so tafi je ka shiga tunkuya ka shiga. Sai mu shiga. Gidan muka kalla muka san ba gida ba ne. Bukka ce, bukkan ma mai sara-sara. Bukkan ma ba ta kara ba, ta yayi. Sai in baro gidana mai concrete, mai POP, wanda aka yi komai aka haɗa har da gado daga zan fito in shiga wancan. In na je zan ce na shiga gida? A tambaya, in na fito daga irin gidan da aka gina na zamani, sai in fito sai in shiga bukkar karama. Zan ce na shiga gida? Ba katanga, ba danni, ba mazagayi, ba gurin wanka, ba gun wanki, ba gun ajiyar kaya, ba gun sauke baki, sai ka ce ka shiga gida? Haka muke kallon duk wanda ibar jam'iyyar PDP ya tafi kowace irin jam'iyya, ba gida ya shiga ba, ya tafi wani guri ne kawai wanda yake temporary, kuma temporary ma ba yardajje ba. Kawai kamar inda Fulani ke sauka gonarka, sai dai ka ɗaga kai ka ga shanu can suna bacci da safe, wani ya sauka gonarka. Haka muke ganin masu shiga jam'iyyun.
Ana ganin duk wannan maganganun da kuke yi tun daga jam'iyyar APC da ku yan PDP, don kun samu dama ne saboda ADC ta tarwatse. Da ana ganin da ADC nan sun tsaya yannan tana nan take gabaki ɗaya tun daga duk wata jam'iyya, wannan haɗaka ta ADC.
Wai da su makafi ne? Duk nunin da muka yi musu muka ce ba ta kuma ba za ta yi kirki ba, ba ta yi nagari ba, me yasa suka toshe kunnen su? Kuma me yasa suka bar gidansu ne? Wai misali gidajen da suke nasu.
An ce kun tsorata din.
A muka ji tsoron wa? Mu da muke ma gaya musu gaskiya, taimaka su ba muke. Ba kyau hanyar, ba ta da daɗi hanyar, ba mai kyau ba, ba inganta. Shi ne tsoro? Ka gaya mutum gaskiya kada je ya cutu, shine ka ji tsoronsa? Ina ce taimaka shi kai a matsayin suna son su siyasa, dan so suke su siyasa, amma siyasar ta sille musu domin sun tsufa, ba yayin su ake ba. Amma mabiya musamman a arewa, mabiya, ina so in gaya ma yadda suka makance suka kiɗimance, haka kuma suka ninninka ma mabiyansu kiɗimewa. Tunda su ma ban san gabas ba, to mabiyansu ne za su gane an san makuwa kuwa. To sun yi makuwa kuma suna jan wasu. To ina za a wayi gari lafiya? Ƙarshen da da kogi ya kawo kuma su tsaya su curko curko domin sun manta hanyar garinsu. Haka wannan siyasar da wannan jam'iyyun da abubuwan da ake yi yanzu a cikin waɗannan siyasun, duk inda aka je aka dawo, jam'iyyar PDP ce kaɗai jam'iyyar adawa wacce za ta iya tunkarar APC su faɗa da ita kawai. In an yadda an yadda, in ba a yadda ba kar a yadda. In kuma aikin da Omologo yake, ya dasa wani a can, ya ajiye wani a can, ya kawo wani nan, ya haddasa rigima a can, in ita za su yi ta bi, to za su yi ta galanta, sai gari ya waye su kasa gane ina suka kwana.
Muna godiya, ɗan auta.
Masha Allah.